Shirin Taskar VOA na wannan makon za ku ga wani rahoto akan ɗamarar da hukumar yaƙi da fasakwabirin mutane ta Najeriya NAPTIP ta ɗaura don ceto matan da ake tilastawa aikin bauta a ƙasashen Turai. Har yanzu dai daga Najeriya za mu kawo muku hirar da wakilinmu ya yi da sabon shugaban kamfanin man fetur NNPC. Muna ɗauke da labarin wasu matasa biyu a Najeriya da suka mai da hankali kan daɗaɗɗiyar sana'ar nan ta saƙar kujera ta da gora. Sai kuma labarin wani taron da aka yi don cika shekaru 400 da bayan farko suka fara isowa Amurka a nan Amurkan. Idan kuka ci gaba da kasancewa da mu kuma za ku ga yadda wani matashi mai lalurar makanta ya zage dantse don kasancewa mai dogaro da kansa. Sannan kuma muna nan tafe da shirin casu, wato zangon shakatawar Taskar VOA. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin Taskar VOA daga nan Washington DC. Yau ma shirin namu na ɗauke da labaran da za su sa ku himmatu, ya faɗakar da ku, haka kuma ya ja hankalinku. Sunana Aisha Mu'azu, tare da sauran abokan aiki daga nan Washington DC muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To masu kallo, da farko dai za mu fara da labarin wasu matasa ne masu sana'ar saƙa kujera, wato daɗaɗɗiyar sana'ar nan ta saƙa kujeru da gora. Biyo bayan haramta shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, wasu matasa biyu suka kafa wannan sana'a, suka fara saƙa domin gani cewa ko 'yan Najeriya za su waiwaye su, su masu siya daga gare su. To ga fassarar da wakilin Muryar Amurka Timothy Obiezu ya aiko mana.
Tun fiye da shekaru 20 da suka gabata, Soni Anegbode yake zaune yana koyon saƙar kujerun kaba daga babban wansa, inda ya koyi saƙar da yanka kaba da kuma saƙa da hannunsa. Saƙar kujerun kaba na daga cikin al'adun kaka da kakanni da ya tashi ya gani ana yi a jihar su ta Edo da ke kudancin Najeriya. Daga baya ne Anegbode ya baro garinsu ya dawo da zama a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja da fatan bunƙasa wannan sana'ar tashi.
Started this work.
Tun ina a makarantar sakandare na fara koyon wannan sana'ar. A lokacin na fara ta nema a matsayin sana'ar wucin gadi kawai. Daga baya na zo na rungume ta a matsayin sana'a ta dindindin.
Work for me.
Duk da cewa wannan sana'ar saƙar kujeru tsohuwar sana'a ce da aka daɗe ana yi a Najeriya, mutanen da ke son yawan shigowa da kujeru daga ƙasashen ƙetare na jefa masaƙa irin su Anegbode cikin mawuyacin hali.
Whatever you do.
Duk abin da kai za su ce wannan ai kujera ce ta cikin gida. Ko da kuwa ka dage kana ƙoƙarin ƙera kujerun masu kama da na Turawa, mutane za su ce af, ba a nan cikin gida aka yi ta ba ne? Ba wani abin da yake janyo wannan illa kawai saboda irin tunaninmu 'yan Najeriya, don mun ɗauki duk abin da ake shigowa da shi da ƙasashen waje cewa ya fi namu.
Abroad is better than what we have here.
Kwatsam sai gashi wannan shekarar gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin a daina shigowa da wasu kayan alatu zuwa cikin ƙasar. To amma duk da kalamin da gwamnati ta yi cewa tana son ta ƙarfafa sana'o'in cikin gida, masanin tattalin arziki Nonso Obikili ya ce irin wannan hanin da gwamnati ta yi na shigowa da kaya daga ƙasashen waje zai iya yin aibi ga tattalin arzikin ƙasar.
Ko a ƙasashe masu ƙarfin arziki da suka ci gaba na duniya, za ka tarar da cewa akwai daidaito a tsakanin kayan da ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare da kuma kayan da ake ƙerawa a cikin ƙasa. A ko'ina a duniya haka lamarin yake. Don haka in ana maganar irin wannan hanin na shigowa da kayan alatu, za ka samu cewa matakin yana da illa.
Yayin da masakan kujerun kaba ke fatan wannan hanin shigowa da kujeru daga ƙasashen waje zai taimake su, akwai wasunsu kamar Emmanuel Onwe da ke ɗaukar matakan tabbatar da cewa ba su zauna haka kawai ba.
Wannan wani mataki ne da zai iya taimakawa idan dai gwamnati za ta hana shigowa da kaya daga ƙasashen ƙetare, don daman waɗanda ake shigowa da su daga China ba su da ƙarko.
A bara yawan kayan da Najeriya ta shigo da su daga ƙasashen ƙetare sun kai na zunzurutun kuɗi kimanin dalar Amurka miliyan 36,500, abin da ya nuna cewa sun zarce waɗanda aka shigo da su a shekarar 2017 da misalin kashi 26.1 cikin ɗari.
Ina ma da matasa za su duba su ga damarmakin da hana shigo da kayayyaki daga ƙasashen ƙetare zai samar musu. A gaida Timothy Obiezu da wannan rahoto. Yanzu kuma za mu koma kan batun safarar mutane da sunan sama musu ayyuka masu tsoka a kuma ƙare a wani abu mai kama da bauta, inda Najeriya ta yi ƙaurin suna a nan. Ga fassarar har ila yau Timothy Obiezu.
Ga Beatrice ba abu ba ne mai yiwuwa ta iya juya bayanta ga irin wannan tayi da aka yi mata ba, A shekarar 2013 masu safarar mutane sun ce za su sama mata aiki da ke da albashi mai tsoka a wata babbar gona a ƙasar Italiya. Sai ta amince saboda a tunanin za ta iya fitar da iyayenta daga ƙangin talauci ta hanyar aiki a ƙasar waje. A maimakon haka, bayan an yi safararta zuwa ƙasar Italiya ta barauniyar hanya, sai aka tilasta mata yin karuwanci don ta samu kuɗi ta biya waɗanda suka kai ta Turai.
So a friend of mine, when he introduced me to
Wani abokina ne ya nuna min wannan hanyar. Ya ce, "Kalli wannan wajen, shine idan za ki yi aiki a gona." Bai gaya mun ba cewa karuwanci zan yi. Daga ƙarshe dai mun bi ta ƙasar Libya, mun hau jirgin ruwa, mutane da yawa sun mutu.
Travel, we took a ship. A lot of people died.
Beatrice ta kasance a can har tsawon shekaru 4, sama da mata 11,000 da aka yi safararsu daga Najeriya. An yi kiyasin cewa suna yin karuwanci tamkar bayi a Italiya.
Don't bring anything.
Idan baki dawo da kuɗi ba, sai su yi miki dukan tsiya, su baki barkono. Ka dai san yanda yake idan ya shiga idanunka. Za su faɗa miki ki saka a cikin al'aurai. Ko da kuwa kina haila, dole sai kin fita aiki.
You can still go outside and work.
Akwai kuma maza 'yan Najeriya da ake safararsu a kuma tilasta musu yin aikin ƙarfi. Chukwuemeka Asegbo ya kwashe shekaru 6 a Libya kuma da kyar ya kubuce da ransa. Ya kuma koma Najeriya inda ya kafa wata ƙungiyar fafutukan kare 'yancin mutane da aka yi safararsu.
A matsayinka na mai safarar mutane kana da bukatunka, bukatunka na kanka, to amma bukatun naka na da illa ga wasu, suna haifar da illa ga wasu. Kuma mun gano cewa yin safarar mutane illa ce sosai, annoba ce, kuma tashin hankali ne, saboda kana samun bukatun kanka ta hanyar cutar da rayukan wasu.
An kafa hukumar yaƙi da safarar mutane ta Najeriya, NAPTIP, a shekarar 2003 domin a magance wannan matsala. Sama da shekaru ta yi aiki sosai wajen maidowa tare da sake tsugunar da waɗanda aka yi safararsu a gida. A cewar Arinze Orakwe, darakta a hukumar NAPTIP.
It's a crime that brought so much shame to.
Lallai ne hakan ya janyo mana abin kunya a Najeriya. Laifi ne da ba ma alfahari da shi, wanda gwamnati ta ga yana da muhimmanci, wanda dole sai mun yi wani abu a kansa.
We have to do something about it.
Da taimakon hukumar NAPTIP, Beatrice ta fara sabuwar rayuwa bayan da aka horar da ita sana'ar sayar da abinci. Yanzu tana sana'ar kanta da take gudanarwa.
Allah ya dafa wa hukumar NAPTIP da wannan gwarzon aiki da suka sa a gaba. A gaida Timothy da wannan rahoto. To masu kallo, a ci gaba da kasancewa da shirin Taskar VOA. Shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban daga duniya. To da fatan shirin namu yana ƙayatarwa, barkanmu da dawa masu kallo. Yanzu kuma muna tare da abokiyar aiki ta Binta S. Yaro, wacce ta halarci wani taron da aka yi don cika shekaru 4 da bayi na farko suka fara sa kafa a ƙasar Amurka, wanda aka yi a garin Norfolk da ke jihar Virginia. To barka da kasancewa da mu.
Barkan da warhaka, Aisha.
To na san masu kallo da jin batun bayi za su yi mamaki a wannan karni da mutane suke da 'yancin kai. Me ya kawo batun bayi? Menene ma makasudin wannan taro da aka yi? Me muhimmancinsa?
Sosai. A mahimmancin wannan taro shine don cika shekaru 400 da aka yi da bayan farko suka zo. To yana da muhimmi saboda da yawa Bayan da aka shigo da su ƙasar Amurka. Kin gani, sun haifi 'ya'ya, sun yi jikoki.
Ai wanda aka ce 400.
Yawwa, kuma sun fito daga wata ƙasar zuwa nan. Kin gani, to dole ku a yi bikin wannan, ba kuma bikin zuwan sun kaɗai ba, bikin murnan ƙarshen wannan fatauci na bayi da aka yi.
Haka.
Kin gane? Yawwa. To shi yasa aka yi wannan taron. Taron tare da wannan wurin ma'aikatan wurin aikin mu ɗin nan VOA ne suka yi tare da jami'an wannan a Norfolk.
Haka.
An cika a gwamnan Virginia da sauran manya da jakadai na Angola, wanda daga nan ne bayan farkon da suka taho suka shigo Amurka ne.
Daga Angola kenan.
So jakada.
Wace shekara kenan idan?
A wato 1619 shine wato shekarar da suka fara, kuma a wannan watan na Agusta.
shekarar da bayi suka fara shigowa. Haka.
Yau wato shi yasa aka yi taron a wannan biki, kuma ranar 22 ga wata shine ranar da muka je aka yi wannan taron.
To da kamar da me da me aka yi a wurin taron, domin mutane za su yi mamaki za a yi a wurin.
Taron. Mamakin me aka yi sosai Sosai. Taron ya an halarci taron sosai. Mutane da manyan mutane da kuma waɗanda baƙaƙen da waɗanda su ma sun dan wannan bayan da aka kawo su 'ya'ya jikoki sun jajje wurin, waɗanda suka yi makaranta a wurin sun jajje wurin. Kin gani, sun halarci taron, an zauna an tattauna, aka yi magana menene ya sa wannan fataucin bayin ya faru, me ya sa ya fara, ya aka yi ya fara.
Me ma aka fara ma?
Kin gani, da kuma ya fara ya aka yi kici ya ki karewa. Kin gani, to bayan kuma da ya kare, menene sakamakon abin da ya biyo da ya ƙare?
Haka. To ya kai mu gaba na gaba. To shi wannan al'amari na bauta yaya ya shafi su waɗannan mutane, wato tushen mutanen da aka bautar da su, kuma akwai wani tasiri da hakan yake da shi a gare su a wannan lokaci yanzu, kawo yanzu?
Kin gani? Eh, wanda aka kawo su ƙasa. Eh. Eh to sosai akwai. Kin ga ya shafe su sosai, saboda da yawa wasunsu abu ne wanda ya kamar ya ɗaure su na neman ba daga nan nake ba, bari in nemi inda nake, inda na fito. Da yawan su ganowa suna neman to bari in nemi inda na fito.
Wato har yanzu waɗansu da yawa suna ji kamar ba a gida suke ba.
Har yanzu da wasu da yawa kuma sun bi sun gano inda suke, sun gano 'yan uwansu da suke can ƙasashen wannan ƙasashen Afirka.
Masha Allah. Eh.
Kin gani? To wannan kuma yayi kyau. Kin ga, amma wanda suka riƙe a zuciyansu, kin ga wani ya tokare musu yana hana su ci gaba. Wasu dole ne su saki wannan abu ya wuce. Kin gani, an riga ka zo nan, nan ta zama ƙasar ka, sai ka yi ƙoƙari ka yi aiki, ka yi abubuwan da ya kamata, ka miƙe.
Ka yi kamata ka yi don ka ci gaba da rayuwa.
Yawwa, ka miƙe ka ci gaba da rayuwa. Kin gani, haka rayuwa take. Kin gani, amma akwai wani abin da wanda har yanzu baƙin mutum bai bar shi ba.
Sosai. To.
Shi ne kuma dalilin da ya sa wannan fataucin ba ya fara. Wato mu muke sai da kanmu. Wato sai bango yake shiga.
Ya tsage ƙadangare yake samun wurin shiga.
So mu imu muka yi kanmu. Tun daga can su wannan me ake ce musu, shugabannin masu garruka su ne suka sayar da waɗannan bayi.
Wannan abu. Masu sayen. To a ƙarshe.
Kuma aka dawo a nan har yanzu baƙin mutum bai daina sayar da kanshi ba.
Haka. Hali dai kin san Bahaushe ya ce hali zanen dutse.
Ba wai an sayar da kai dai ta fataucin bayi ba, hali ba.
Amma Allah ya ba mu ikon canzawa.
Yawwa.
Sai dai kuma daga ƙarshe, yaya kika ji ke da kanki da kika je wurin?
Amin. Kai, yanzu ma haka kina magana ana magana tsika jikina tashi take. Wato saboda fataucin bayi ko mun yi shi ma a makaranta lokacin.
Subhanallah.
Kuma da na fara zuwa ƙasar nan na je wannan wurin na gani. Na ga wuraren duka da sauransu har zuwa Jamestown, ki ga inda da wajen abin kwale-kwale da wurin da ruwa ya shigo da su.
Haka.
Sai in kika tsaya a wurin sai ki tunani ki mamaki yadda aka zo da mutum an sa shi a kurkuku, an sa shi a ankwa ɗin nan. Kin gane?
Haka.
Dole abin zai ɗata miki da rai. Za ki ji baƙin ciki a ranki.
Mun gode sosai da kika samu damar shigowa. To a gaida Binta S. Yero da waɗannan bayanai akan tarihin bauta a ƙasar Amurka. Daga nan ƙasar Amurka kuma bari mu koma Najeriya, inda wakilin Muryar Amurka Salihu Awolu Salihu ya samu tattaunawa da sabon shugaban kamfanin man fetur na ƙasa NNPC, Malam Mele Kolo Kyari, akan tanadin ya yi wa wannan kamfani. Ga rahoton Salihu.
Sunana Malam Mele Kyari, ni ne shugaban kamfanin man kasa na NNPC. Akwai fahimtar kamfanin ga 'yan kasa da har ma duniya gabaki ɗaya akan cewa wannan kamfani ne da ake yin duk abin da aka ga dama, kuma babu tsari, babu manufa. Wannan maganganun wasu suna da kashin gaskiya, amma mafi yawansu babu tushe. Abin da za mu yi da bambanci shine za mu tabbatar cewa mutane sun san abin da muke, mu ringa gaya musu cikin lokaci su ga tsarinmu, kuma ba za mu ɓoye musu komai ba. Idan aka yi haka za a samu fahimtar 'yan kasa da ma har sauran wadda suke Hidimomi da kamfanin man kasan nan. Yin haka zai ba mu daman mu tabbatar cewa waɗanda suke da alaka da wannan kamfanin, wanda dole muna za mu buƙaci agajinsu domin mu ci nasara, za mu same su cikin sauƙi, cikin su hadda masu gudanar da kamfanin cikin gida, cikin kamfanin da kanshi, da kuma na waje, misali 'yan majalisa da sauransu. Dukkansu akwai bambanci fahimta da 'yan jarida. In aka samu wannan canzan fahimta, ina ganin za a samu daidaitawa kuma tabbatar cewa manufofin wannan kamfanin za a same su. Kada a manta cewa wannan kamfani na 'yan kasa ne, ba kamfanin wani ba ne, ko kuwa ba kamfanin directors ɗin kamfanin nan ba ne. Kamfani na 'yan kasa, mutane miliyan 170 ko 90, duk ma yawan 'yan kasa, kowa yana da hakku akan wannan kamfanin. Saboda haka duk daga zaran kana da jari a kamfani, dole kana da hakku a gaya maka yadda ake gudanar da shi, ya ake yi, me ake da dukiyoyin da suke hannun ma'aikatan wannan kamfani. Duk wani abin da muke, za mu tabbatar cewa 'yan kasa sun sani. Kuma a yanzu haka akwai tsari a kasa da muke kowane wata. Duk ayyukan da kamfanin nan ta yi, da cinikin da muka yi, da man da muka sai, da ayyukan da aka yi, muna buga su a jaridu kowane wata. Babu wani kamfani a duniya da ke yin wannan, musamman ma kamfanoni da gwamnati suka mallaka. Saboda haka abin da zan yi, zan gina kan wannan in tabbatar cewa samun wannan information din za mu kai shi ta fiye da inda ake yanzu. Za mu tabbatar cewa 'yan kasa sun san abin da muke yi. Ina ganin idan aka yi haka, za a samu fahimta, kuma mutane za su gane cewa ayyukan da muke na madadin su muke yi, ba son rai ake yi ba. Kuma mu tabbatar cewa a ƙarshe a ci burin wannan kamfanin ta yi wa kasa aiki. Akwai rashin kula da aka yi shekara da shekaru tun da aka fara hakan mai a kasan nan. Shine hankalin kowa yana kan shi bakin man fetur, shi crude, shi hankalin kowa yana kan shi. Kuma abin da ake da shi illa iyaka a sai da shi a samu kuɗi, ana ringa sarrafa shi kowane wata, mutane suna amfani da shi. To hankalin kowa yana kan shi. Ba an daɗe ba mai da hankali akan iskan gas ba da amfani da za ta yi wa kasa. Akwai efforts da aka yi ɗan shekaru da suka wuce na tabbatar cewa an shigo da gas ɗin nan zuwa cikin kasa, amma har yanzu ba su tabbata ba. Cikinsu shine a shigo da gas zuwa wuraren da ake yin wutan lantarki. Akwai projects da yawa da aka fara ba kammala su ba. Insha Allah za mu kammala su domin a tabbatar cewa wannan gas ta samu shigowa zuwa inda ake yin lantarki da kuma factories ɗin da suke amfani da shi. Shi gas shi ya fi arha, ya fi man fetur arha, kuma ya fi saukin handling, da kuma ga kasa ya fi amfani. Saboda haka abin da za mu yi wanda zai sha bamban da abin da ake yi da shine za mu dawo da hankali akan mu shigo da gas ɗin nan zuwa cikin domestic market, ko ya ake cewa, a shigo da shi kasuwan cikin gida. Kuma ba za a iya yi wannan ba sai idan an samu cikakken infrastructure na a kai wannan zuwa garuruwa da gidajen mutane.
To a gaida Salihu Awolu Salihu. Har yanzu dai masu kallo, kuna tare da Taskar VOA. Nan gaba kaɗan za mu karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayoyin da muke aika muku ta shafinmu na Facebook. Amma kafin nan, bari mu ruga jihar Virginia ga fassarar rahoton Kemis Waine.
A kusa da inda marubuta tarihi suka ce an sayar da wasu bayi su 20 da aka kawo su daga ƙasar Angola shekaru 400 da suka gabata. Masu ƙoƙarin raya wannan tarihin saboda 'yan baya suka yi ta shagulgula da tuna baya. Bobby Joe Willis, wanda ya halarci hidimar ta ranar Asabar, ya ce hanya mafi kyau ta mutunta baya shine a kyautata gaba ta wajen haɗa kawunan mutane daga ɓangarori da jinsuna daban-daban.
Za mu iya fara gina sabuwar al'ummarmu mu kuma ga yadda mutane za su iya aiki tare a matsayinmu na 'yan adam. Ta wajen haɗa kai a matsayin al'umma mai aiki tare tsakanin baƙaƙe da farare aka gina wannan ƙasar.
Neman komawa ga rayuwar taimakekeniya tsakanin makwabta ke sawa a cimma haka.
Wani kuma da ya halarci hidimar mai suna Michael Smith ya ce ƙara samun bayanai akan tarihin bayi ya sa shi ƙara damuwa game da rarrabuwa a cikin ƙasa, inda ya ce rikicin bindigogi da kuma yadda rashin haƙuri da juna ke ƙaruwa na nuni da buƙatar da ke akwai ta shugabanni su bayar da himma wajen ganin an mutunta bil'adama fiye da haka, ba kawai mutunta doka ba.
Daga wajajen shekarun 1960 zuwa da 60 da ɗori, lokacin da aka yi kwaskwarima ma kundin tsarin mulkin, dokoki da dai sauransu, duk mataki ne na wucin gadi kawai, ba wani ci gaba ba ne a zahiri. Zai zama tamkar mafarki idan muka yi tsammanin za mu iya amfani da kafafen labaru mu gamsar da mutanen farko cewa mun samu ci gaba. Don haka yanzu nan ji ma nake an wance kallar da matakin wucin gadin, kuma mutane na ganin zahirin abin da ke ciki da kuma abin da bai sauya ba.
Wani basaraken gargajiyar ƙasar Kamaru mai suna Jang Jong ya zo wurin bikin tun daga sashen da ya fito a ƙasar shi wadda ke fama da tashe-tashen hankula tsakanin sojojin gwamnati da 'yan sashen Ingilishi tsiraru. Ya ce hidimar tuna tarihin bautar da bayi wata dama ce ta ƙulla danƙon zumunci mai ƙarfi tsakanin Afirka da Amurka. To amma sai dai idan shugabannin sun yi hidimar ne tsakaninsu da Allah.
Baƙaƙen fatar Amurka waɗanda aka kawo su nan aikin bauta yanzu ya kamata su iya gano asalinsu a Afirka. Don mu haɗa kai, ko da a ina kake, kai ɗan Afirka ne, kai baƙar fata ne, bari mu gina wannan babban jinsi, mu yi ƙarfi, mu ma mu shiga a dama da mu a gwagwarmayar tattalin arzikin duniya da ke bunƙasa yanzu.
A ƙasashen Afirka da dama ma ana hidimomin zagayowar wannan al'amari na 1619, inda aka fi mayar da hankali akan haɗa kai da sasantawa.
A gaida Kemis Waye ne da wannan rahoton. To yanzu kuma ga wannan saƙon. To lokaci yayi da za mu karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na Facebook. Tambayar da muka muku a shafinmu na Facebook shine hukumar tsaro ta farar hula a jihar Nasarawa ta yi nasarar kwato wasu mutane bakwai da barayi suka yi garkuwa da su a lokacin da barayin suka tare matafiya a makon jiya, ciki har da mataimakin gwamnan jihar Dr. Emmanuel Akabe. Menene ra'ayinku? Ga kuma yadda kuka amsa mana. Jamil Hafiz Ahmad Rogo ya ce wannan abin a yaba muku ne bisa wannan ƙoƙari da jajircewa da kuka yi, muna roƙon Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. Sai kuma Abubakar Alhaji Sa'idu, inda ka ansa cewa wani yaba za a yi ba dan ma da mataimakin gwamna ba, wa ma zai wallafa labarin balle a ji shi? Gashi abubuwa suna ta faruwa a yankunan Zamfara da Katsina, Yobe da Borno. Wa ya san iya adadin mutanen da aka rasa, amma ko ɗuriyarsu ba mu ji ba. Sai amsan ka Ibrahim Shatima Tumo, inda ka ce jinjina muke yi a gare su domin abin da suke yi abin a yaba musu ne duba da yanayin da muke ciki a ƙasar. Allah ya ƙara kawo mana ɗauki. Sai kuma amsar ka Alhaji Mai Hula Askira, inda ka ce ya Allah Ubangiji ka baiwa jami'an tsaro nasara akan 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane. Amsar mu ta ƙarshe a wannan mako shine na Mustapha Mai Diya Kiyos daga jihar Katsinan Dikko. Da kyau, muna yaba musu, Allah ya ƙara kawo mana ƙarshen wannan matsalar a Najeriya. Madalla. Yanzu kuma sai zangon shakatawar taskar VOA, wato casu. Wakilin Muryar Amurka Ilyasu Kasimu ya haɗa mana rahoto akan wani matashi manomi mai lalurar makanta mai suna John. Ilyasu, gare ka.
Malam John ya yi shirin fita gona.
A gonarsa da ke ƙauyen Gane da ke kusa da garin Mayango a ƙaramar hukumar Bassa, jihar Plateau, arewa ta tsakiyar Najeriya, shi da mahaifinsa kan dukufa aiki tun daga hantsi har zuwa maraice. Mahaifin nasa kan taya shi aikin ne ba wai saboda shi makaho ne ba, a'a, saboda dai irin alaƙar da ke tsakaninsu ne tun John yana ɗan yaro kafin makantar ta same shi.
Yau sau ne na yin shi yau a cikin noman din ba. Eh, shirin noma doro ne nake. To bayan da na yi zan na rufe shi kuma shine za a zo a dasa doron. Yauwa, da na ce shi mere ku be meti fa. Ina cewa na gode wa Allah yanda da kuma ya maido da ni haka, kuma sai ya bani hikima wanda da kuma in ci gaba da aikin noma. Don da lokacin da na fita ba wai da haka ne nake ba, dan na gan ina aikin noma. To shine har yanzu kuma da na zama haka kuma har na samu kuma ina kan lalaba na ta noma. Ina son kada mu yi doma zai ce wai zai nuna mamu mu makafi wai kada mu ci a ce wai mun kasa. Yauwa, abin da ni ina yin kenan. Don wanda kuma in ya zama kama ni ya jure ya yi.
Na ce masa, eh to ma kai na gani kamar yanzu zai ka shiga noma yanzu kuma a gani kama muna baka wahala. Sai ce a'a, wai shi bai damu ba, wai zauna gida haka shi ma ba zai ji daɗi ba. Shine da kansa ya ce yana so zai dinga yi.
Duk da cewa John makaho ne, hakan bai hana shi ko aikin gonar ba. Yakan noma amfani iri daban-daban rani da damina.
Akwai doro, akwai aca, akwai masara, akwai tamba, akwai dankali, duk da RH potato, dankali na turawa.
Sai dai kamar sauran manoma, shi ma Malam John yakan fuskanci matsaloli da ke hana shi gudanar da aikinsa salin alin.
Damanan reshi inda da ƙarfin da zan diga samu taki wanda da zan diga yi amfani a gonan shine wurin da ina kasawa, matsala nan da ina damuwa kenan.
Dan mun yi mun sara kaɗan haka, mun samu mun taba haka, zan mu iya mu sayarwa, mu samu dan ƙoƙarinsa, dan kwabonsa mun samu, shine zan mu nema dan taki mu sa gona, mu sa dawa, mu sa tamba.
John ya tabbatar da faɗin nan da ake yi na cewa nakasa ba kasawa ba ce, domin baya ga aikin gona, John yana da wata sana'ar da yake yi yayin da yake jiran kayan gonarsa su nuna.
Wannan da na je na koya daga makaranta ne, daga canzawa ne na je na koya wannan aikin sana'a dina. Ina kirawa don gwamnatin ya taimake mu muna kasasu yanda da mu da ba mu gani da sauransu, don ya taimake mu ko kuwa mu samu wani su kayayyaki aikin don ba za mu samu aiki na wajen shi ba, don ya yi mamu taimako wanda da za mu ci gaba da aiki a gidajen.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Asimu, Taskar VOA.
Masu kallo, har yanzu kuna tare da shirin Taskar VOA. Kafin mu yi sallama da ku, ku shakata da wannan waƙar da Hazy D Star mai taken Jallabiya.
Jallabiya.
Yeah. Iya. An tashi lafiya. Kashe ƙwaro. Sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. An tashi lafiya. Kashe ƙwaro. Sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. I'm going in. Iya. Mun saka jallabiya. Hop arewa an tashi lafiya. Hezirista na zo da kafiya. Ba maraba ke da Zaria. Nasarawa kuna lafiya. In ka san na to ka iya. In ba bifto ba nama. Zan baki sai alaramma. Ka san jaki ba bamba kuma ba ruwansa da salan ba. Bare ya je gidan karota. Yaro waye babanka? Tambaye ni to ga amsa. Na ji shiru ko kun kasa.
To masu kallon mu, duka duka abin da taskar namu ya kunsa kenan a wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu ku gan mu da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana so a sake kallon wannan shiri da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin ɗinku. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Aisha Mu'azu daga nan Washington DC nake cewa huta lafiya. Amma fa kar ku manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.